Mai kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yi haƙuri, na yi wannan bidiyo bagatatan. Abu ne ya faru wanda wani tunani ya faɗo mani, exactly abin da ya faru yana faruwa. Idan mai kallo da saurare zai duba, zai ga ina kan hanya ne. Ina kan hanyar dawowa daga ainihin Abuja zuwa Kaduna. Abin da yake wakana shine akwai wani aboki na Alkasim daga Kano State, na hannun daman Alhaji Abdullahi Aliyu Jibiya, sannan kuma masoyin Alhaji Mahadi Shehu, wato masoyin dattawa da gaskiya. In za mu duba mu ga Kaduna 64 kilometers ya rage min to Kaduna. Wato abin da yake wakana ko ya faru shine ya ɗan yi mani chat tun jiya, ya kira ni ban ansa ba sakamakon na zama busy sosai da sosai. To cikin ikon Allah ina kan hanyar nan ya ƙara kira na, sai na ga bari in ansa masa. So ansa masa ɗin nan da na yi muna magana sai na ƙware. Tari ya kama ni na ƙware sosai da sosai. Muryata ta sarƙe. Gaba ɗaya numfashi na ya ɗauke. Allah ya riga ya kiyaye ni dai kaɗai ne gashi. Subhanallah, ga wata mota ta faɗi. Subhanallah, yanayin wannan hanya kenan. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da kuɗi, an saki komi da komi a aikin wannan hanya. Cikin ikon Allah, that is daga Abuja zuwa Kano. Kashi 5 ba a yi kashi ɗaya ba na cikin wannan aiki. Ba a yi kashi ɗaya ba in za a kasa aikin kashi 5. Al'amari sai dai addu'a, motoci a gan sun faɗi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Gashi wannan gwamnati tana kawo, gwamnatin su mai girma Buhari tana ta ban kwana, dan duk inda aka ce nan da shekara ɗaya, to subhanallah, kun ga wani ga Kano ma ne, Kano line ne, ga su nan sun abin a ƙasa. Nan da shekara aƙalla ɗaya da 'yan watanni za su yi ban kwana, za a sake wata sabuwar gwamnati. Amma wannan al'amari shiru gashi nan. Kashi 5 na cikin wannan aikin ba a yi kashi ɗaya ba. Allah Ubangiji ya sanya su duƙufa su mamu wannan aiki kafin wannan gwamnatin bayan Allah nan ta ƙare. Abin da yake wakana shine, a yi haƙuri ina wani magana na kawo wata magana, abin ne da ya faru take yanke. Experience da na ɗan samu a nan shine, wasu lokuta idan muna yin waya a daidai lokacin da muke tuƙi, to har ga Allah komi kan iya faruwa. Shi ya sanya za a ga mutum ya faɗi ya yi accident, wani abu ya faru da shi, a ce ai birki ne, mota ce kaza kaza kaza. Wallahi al'azim mu muke ja ma kanmu. Mu muke ja ma kanmu. Domin idan mutum bai yi wannan waya ba, har ga Allah, har ga Allah zai yi wuya kila wannan abu ya faru da shi, kamar abin da ya faru da ni. Ina tuƙi, na ɗauki waya na yi kira. Cikin magana sai muryata ta sarƙe. Gaba ɗaya memory na, komi nawa ya riga ya ɗauke. Komi nawa ya riga ya ɗauke at once. Abin Allah ya sauwaƙa. Yanayin yanda komi nawa ya ɗauke, ba don Allah ya taimaka mani ba zan iya faɗawa rami, zan bugi wani, zan komi zai iya faruwa. Sai a ci tunanin me ya kawo, me ya kawo, me ya kawo, me ya kawo. ‘Yan uwana matafiya, ƙalubale a gare mu baki ɗaya. Tsakani har ga Allah, mu yi ƙoƙari mu dinga haƙuri da duk wani kira. Idan kira ya zama ko waya ta zama mai amfani, to mu yi ƙoƙari mu faka. Mu tsaya gefe, mu ansa wayan da za mu ansa ko mu wayan da za mu yi, sannan mu ci gaba. Har ga Allah wannan shine ainihin saƙona a yanzu haka. Na gode, na gode. Allah Ubangiji ya sanya mu ainihin faɗaka, mu ainihin yi amfani da wannan ɗan magana da na kawo. Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Allah ya sanya mu cika da imani in ajalin mu ya taho. Mai magana Usman Sale Jino, ex-soja, MD na Jino. Zan iya kawo wani suna ko ba zan kawo sunan ba yanzu. JinoTV.net. Assalamu alaikum warahmatullah. Na gode.